الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء وأبغمت فصاحته الخطباء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى وعلم الحكمة وهادي الأمة، أرسله بالنور الساتع والضياع اللامع، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Juma'a, 2 da watan Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 24 da wata na uku, watan Maris, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith. Yau za mu tashi darasi na biyu a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ghafir. A jiya mun kwana a aya ta 3 a cikin wannan sura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Yau za mu fassara ayoyi guda huɗu in Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara. Za mu fassara aya ta 4 da ta 5 da ta 6 da kuma ta 7. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci, ya sanya mu wanye da wannan duniyar lafiya. Aran sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Ubangi subhanahu wata'ala yake cewa: ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad. Allah subhanahu wata'ala ya ce ma yujadilu fi ayati llahi, ba wanda suke jayayya a cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala, illa alladhina kafaru, sai dai waɗanda suka kasance sun kafurce, sun butulce wa ni'imar Allah subhanahu wataala akan su. Da aka fala yaghruruka taqallubuhum fil bilad, kada jujjuyawar da suke yi ya rudar da kai, ya sanya karazana ka daina bin Allah subhanahu wataala. Maluman tafsir suka tattauna a ƙarƙashin wannan ayar, faɗin Allah subhanahu wataala ma yujadilu fi ayati llahi, ba wanda suke jayayya, ma huna nafiya. Ubangi subhanahu wataala ya kore dukkanin wani nau'i jayayya da ayoyin Allah subhanahu wataala, sai kuma yayi istisna ya ce wanda suke yin wannan abun su ne kafirai. Ashe sifa ce ta waɗanda suka butulce wa Allah subhanahu wataala, Su kasance suna jayayya akan ni'imar Allah subhanahu wataala ko kuma ayoyi daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Wanda shi wannan jayayya malumai sun tattauna akan abin da ya shahi aljidal, domin yujadilu daga jadala ne, yujadil masdaruhu mujadala, masdaruhu mujadala, jayayya. Malumai suka ce to mita ce ta jayayya? Idan aka ɗauka ma'anar aljidal a yare na larabci, lughatan inda ulama'il lugha, yu'na biha shiddatul khusumati wal ghalaba, shine tsananin khusuma, mutun ya zamanto mai yawaita cece kuce, mai yawaita jayayya a cikin al'umma da kuma son yayi galaba a rayuwa. Wannan shine aljidal. Amma malumai suka ce na istilahi irin su Al-Jurjani alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin littafin sa at-Ta'rifat ya ce abin da ake yi da aljidal shine qasdu ifhamil ghayr, qasdu ifhamil ghairi wa ta'jizihi, mutun yayi nuhin kunyata mutun, ka nuha a zuciyarka zaka kunyata wani, da kuma nuna wa al'umma cewa wanan nan fa ƙasashe ne, ya kasa akan abin da yake magana, da kuma tawiyarsa a lokacin da yake yin bayani, da kuma danganta sa da tawaya da kuma wauta da jahilci. Wannan shine ma'anar jayayya. Kuma wannan jayayyar ta kashi kashi biyu gun malumai: akwai aljidalul mahmud, kuma akwai aljidalul mazmum. Akwai jayayyar da musulunci ya yarda da ita, an ba da dama mutun ya yi ta, domin ita ce wadda za ka yi don ka fitar da gaskiya, ka nuna mutane Allah subhanahu wataala, su gane Allah subhanahu wataala da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a samu wani da yake bannar da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake batar da mutane akan shari'a, kuma Allah ya baka ilimi akan abun, to sai ka tsaye cikin al'umma ka kare wannan sunnar, ka kare wannan gaskiyar, ka nuna wa al'umma cewa abun da yake so ya dora ku akai ko ya dora su akai abu ne wanda yake ba da tushe a littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Annabawa Allah an samu sun yi wannan. Daga cikin annabawa, in ka doka annabi Salim, mu doki annabi guda ɗaya, Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim watan yayi jayayya akan abun da yake gaskiya domin kare da'awar Allah subhanahu wataala. Allah yake cewa: alam tara ila allazi hajja Ibrahima fi rabbi an ataahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib fabuhita alladhi kafar wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wannan jayayya ce. Allah ce: alam tara ila alladhi haja Ibrahim fi rabbih, shin baka ga ba wanda yayi jayayya, yayi khusuma wa Annabi Ibrahim game da sha'anin Allah subhanahu wataala? Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Annabi Ibrahim ya ce da sa, ya ce masa Ubangiji na ke rayarwa kuma shi ke kashewa. Ba wanda yake rayarwa sai Allah subhanahu wataala, ba wanda yake kashewa sai Allah subhanahu wataala. Sai ya ce shi ma ana uhyi wa umit. Yace wa Annabi Ibrahim, ni ma ai ina rayawa kuma ina kashewa. Sarki ne mai mulki. Sai sanya aka masa ƴan kwasa guda biyu, sai ya kashe guda, sai ya bar guda. Kaga na kashe wancan kuma na raya wannan. Yace kaje aka sake sa. Sai ya ce to fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriq. Annabi Ibrahim ya ce masa Ubangiji subhanahu wataala yana fitar da rana daga mashriq, daga yamma ko daga gabas ko? Ubangiji subhanahu wataala yana fitar da rana daga gabas mafitatta. To kai yanzu taka ranar ka zo da ita daga yamma in ka isa. Allah ce fabuhital ladhi kafar, dan huwa wanda ya kafirta sai ya kunyata, sai zaman to baya iya yin wannan abun. Kaga wannan mujadala ce. In ka karanta Hudu, Annabi Nuhu yayi jayayya da mutanansa, amma akan abun da yake daidai. Sai dai ɗan uwa, akwai mujadala da bata da amfani, abun da baya ƙara ka a duniya, baya ƙara ka da alkiyama. Mutun ya zo ya zauna yana ta cece kuce akan sa, yana bata lokaci, wannan bata lokaci ne. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Haka jayayya hukuncin ta a musulunci ba suka ce wannan tana cikin alkaba'ir, tana cikin manya-manyan zunubai, musamman ma almazmum wanda bata da amfani, kuma musamman ma a cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Kaga mutum bai yi karatu ba, bai san in ka bashi Qur'ani baya iya tadda baki da kyawu, Balma wani bai iya tadda bakin kwata-kwata, balantana ya tadda fararen, kuma zai zo shi zai dinga wakiltar manzon Allah, so yake wai so yake ya fahimtar da mutane. Wannan jidalin, wannan musiba ce a cikin al'umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yayi taka, yayi hani akan wannan, kuma Alqur'ani ma da kansa yayi hani akan irin wannan mujadarar. Ubangiji yake cewa: wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Daga cikin mutane ana samu man yujadilu fillahi, akwai wanda yake jayayya, yake husuma game da sha'anin Allah subhanahu wataala, amma bighairi ilmin. Allah ce baya da wani ilimi fa. Ashe daga cikin sharadin jayayya ce ku ce ka zauna, to akwai buƙatar ka zamanto kai karatu. Wanda bai yi karatu ba fagen sa ba ne. Hatta cikin karatun ma ba kowane ba ne zai zaunawa yana tattauna wata mas'ala, domin wata mas'ala ta malamai ce, dole ka sanya idanu ka saurara. To Allah ce wa minan nasi, ana samu fa daga cikin mutane ga magarin al'umma, mai yujadilu fillahi, wanda yake jayayya game da sha'anin Ubangiji subhanahu wataala. Allah ce bi ghairi ilmin, ba tare da wani ilimi ba, wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Abunda yake biya gun jayayyan, Allah ce yana biye shedan ne wanda yake kangararre, fandararre daga hanyar Allah subhanahu wataala. Haka Allah yake cewa wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Ana samu daga cikin mutane wanda yake husuma, wanda yake zauna ya ta gardama, jayayya ma gardama kenan ko, mutun ya zauna har a suna masa uban gardama. Akwai wanda shi fa in baya gardama cikin al'umma to baya jin daɗi. To za mu zo akan hadisin da yake hani akan yin gardama. Manzo Allah sassan ya hana gardama, domin lokacin dan Annabi Adam ya amfani ne, lokacin ka abu ne wanda Allah subhanahu wataala zai tambaye ka me ka gabatar a ciki, wani irin aiki ka ga kai a lokacin ka. Mutun ya zauna yana surutun da baya amfani sa haramun ne a musulunci, haramun ne. Ka nemi aikin da zaka yi. Yasa manzo Allah ke cewa ni'ima guda biyu mafiya yawan mutane suna wasa da ita sai wanda Allah ya taimaka: as-sihhatu wal faragh, da lafiya da kuma dama. Galibakin al'umma suna wasa da wannan ni'imar, ba su taka moriyar wannan ni'imar ba. To Allah ya ce daga cikin mutane ana samun masu yin jayayya su ta husuma bi ghairi ilmin, babu wani ilimi da suke tattare da shi, ba sa da wani ilimi. Bal ma wani zai ɗauko wata mas'ala mai girma a cikin masail ilmiya wanda ko malamai sai sun yi da gaske, kuma zai kata a majalisi, a fada, a inda za a zauna ta surutu, abin da baya amfani sa sai a ta tattaunawa. Kaga sai a dawo malamai da kira, in ta barke sai a kira, a tada wani malami kira, a ce wallahi wata gardama ce muke yi, kuma shi gane ke wani abun kirki ne ke. Wannan kuskure ne, wannan abun zargi ne a wajen Allah subhanahu wataala. Duk mai irin wannan sifar ya zauna baya da aikin komi sai gardama da kiraye kiraye, wannan Allah subhanahu wataala ya zarge sa a Qur'ani mai girma. Allah ce wala hudan, kuma babu wata shari'a ta tare da shi, ba wata shari'a, wala kitabin munir, kuma babu wani littafi da yake haskaka masa rayuwa, da yake zamanto shine marje da malja'akin sa. Akwai almasadir wal maraji da yake komawa in ya tashi magana ya ce na karanta a littafi kaza, a mujalladi kaza, a shahi kaza, malam wane ya ce. Domin kai ba baka kai da zaka faɗa ba, dole sai kai nakalin maganar malamai ko. To shi bai kai ba, in ka ba su ya karanta ma ba zai iya karantawa ba, kuma zai ɗauko manyan manyan masail yana shiga yana kutsawa a cikin su. Allah ya sauwake. Ƴan uwa, daga cikin ababen da suke jefa mutun zuwa ga wannan jayayya, kaga ana ta rikici, ana ta cece ku ce, malamai sun tattauna, komai akwai dalilin sa a rayuwa. Daga cikin al-asbab, dalilan da ke sanya mutun ya zamanto bai da aikin komai sai jayayya, da farin akwai at-tarbiyatul khati'a, lalar tarbiyya. Idan mutun ya samu lalar tarbiyya daga wajen malamin sa ko kuma daga wajen wanda ya rene sa, in aka rene sa akan jayayya, to zai tashi akan ta. Ko kun fahimta? Idan mutun ya kasance ya an gina sani akan cece ku ce, akan jayayya, ya karanci musamman ma ilmul kalam, to sai kaga a cikin abun da yake addini, yanzu misali wanda yake can aboko ana karanta masa philosophy, wai shi zai zo ya samu ta cewa a cikin addini dan ya zama to sakare. Wannan sakarci ne. Har yana son ya dinga wa malamai gyara a cikin karatunsa. Saboda mi? Saboda an karantar da shi ilimin zance, an karantar da shi yaran magana, a yadda duk yadda ka zo zai iya yin magana da wannan yaran na rikici. To wannan kuskure ne.
Abu nabi daga cikin abun da ke sanya mutum ya zamanto mai gardama a cikin al'umma shine akwai rashin hankali ta harkar neman ilimi. Kusan shi ilimi fa akwai wanda zai yi karatu amma kuma jahili ne. Ana samun mutum yayi karatu kuma ana karatu, akwai karatu kuma akwai fahimta. Karatu daban, fahimta daban. Mutum yake iya karanta abu amma bai fahimce sa ba. Haka ne? Zaka iya karatun abu gashi ka karanta amma abin da ake nihi baka fahimce sa ba. To rishin fahimta ta rayuwa a fagen karatu na daga cikin abun da ke sanya wa mutum ya zamanto mai yawaita jayayya, musamman ma idan ya takaita karatunsa. Yanzu misali, wanda a babin fikihu, wanda bai karanta littafan fikihu ba sai Ahdari kadai, to tsakani da Allah in ana maganar karatun fikihu bai kamata ya ce komi ba. Jama'a haka ne? Saboda iya abin da ya karanta iya lahallari ne kawai. Sannan kuma lahallarin fikihu ne wanda an gina su akan wace mazhaba ta Malikiya. Ashe idan za ka yi magana a sunan da sunan malamin fikihu, to ya zan wajibi dole ka karanta alal aqall mazahibul arba'a. Idan mun to kana da ido a mazhabar Malikiya, a Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanabila, kowace ka karanta, sannan kuma kowace mazhaba ka san mi ta dogara da shi ta faɗa, da ta ce abu kaza wajibi ne ko mustahabbi ne ko makaruhi ne, mai dalilin su. Kowanne sai ka karanta, sannan kuma sai ka dawo ka ɗauko dalilan, kowace za ta kawo dalili, to sai ka auna dalilan a ma'auni na shari'a. Akwai abin da ake kira da al-fiqhul muqaran, to sai ka ƙara na maganganun malamai. Misalin dukkanin su sun kawo hadisai, to sai ka auna hadisin wani malami yafi ƙarfi, sai a auna wani hadisi ne sahihi, wani hadisi ne da'ifi. Daga nan idan aka auna wanda ya kawo hadisi da'ifi, kaga daga nan in ga hadisi sahihi ba za a yi aiki da hadisi da'ifi ba. Kaga daga nan sai ka samu, sai kuma a samu arraji, abin da yake shine abin da malamai suka tafi akan sa. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Abin na uku dake sanya mutun ya zama to mai gardama a cikin al'umma shine girman kai da kuma ruduwa da rayuwa, son shahara. Daga cikin abun da ke ruda al'umma, musamman daga cikin ɗaliban ilimi da ma wasu ƴan uwa, shine girman kai. Mutum akwai wanda shi kawai so yake duk gardama, duk magana, to ya zama to shine ke gaba. Na ba yau kai annabi ne? Wahayi ake maka? Ba ai maka wahayi ko? Ashe dole sai kai kuskure a rayuwa. Tunda dai ba wahayi ake maka ba, to wannan ka sa akan ka a rayuwa dole sai kai kuskure. Kowanne dan annabi Adam, alaka annabi ya faɗa ya ce kullu ibn adam khata'un ko wa khairul khata'in at-tawwabun. Dan annabi Adam kowanne gaba ɗaya mai kuskure ne, amma fiyayye a cikin masu yin kuskure wanda in ya gano kuskure to sai ya aje kuskuren ya riƙe abin da yake daidai. Allah ya datar da mu. To girman kai da ruɗuwa da rayuwa da kuma misalin kallon mabiyan da suke bibiyar ka yana sanya mutun ya zamanto mutum mai yawaita jayayya da husuma a cikin al'umma. Abu na huɗu ƴan uwa, i'jabul mar'i bi nafsihi, mutun ya dinga ganin kansa shi wani abu ne. Daga lokacin da kake ganin kai wani abu ne, to ka fado a rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sahabbai suke zawwa suna wasu maganganu a kansa, sai ce kakku zuga ni, kamar da nasara suka zo ga annabin Allah annabi Isa, ya ce am inni Abdullahi wa rasuli, ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Bawan Allah, kadibi in annabin Allah zai ji kansa a matsayin bawan Allah wanda Allah yake turowa mala'ika na musamman cikin mala'iku ma dan gata shugaban mala'iku ake turo masa. Kuma Ubangiji ya faddala sa da yin Isra'i da Mi'raji, har yaji aka nuna masa aljanna da huta, aka nuna masa wasu daga cikin ɗan aljanna wasu ɗan huta. To min babi aula kai ka kaskantar da kanka ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Daga cikin sifar manzon Allah al-khulqiyya, annabi sallallahu alaihi wasallam akwai tawadu, akwai kaskantar da kai. Shi yasa malami mai talike cewa inna tawadu'a min khisalil muttaqi wa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi. Kaskantar da kai, ka nuna kanka kai ba wani ba, na daga cikin ɗabi'un masu imani, alama ce ta imani a rayuwa, mutum ya dinga kaskantar da kansa. Amma daga lokacin kake ijabu bi nafsika, kana ganin cewa kai wata ce, wata tsiya ce, wallahi alazim baka rabuwa a duniya sai Allah ya nuna ma duniya cewa kai ba kowa ba ne. Jama'a mun fahimta, duk wanda zai dinga kurin shi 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 ne, to sai Allah ya nuna ma duniya cewa kai ba wani abu ba ne. Shi yasa ka kaskantar da kai. Haka maza ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kai dan Allah, to sai Allah ya daga darajarsa.
Amma kuma duk wanda ya ɗauki ɗaukaka, ya nemi ya sa maka kansa ɗaukaka a rayuwa, to sai Allah subhanahu wataala ya karya sa. Allah ya datar da mu. Abu na gaba daga cikin abin da ke sa mutun ya zamanto mai yawan jayayya shine aljahlu bizat. Mutun ya jahilci rayuwa, shi karan kansa rashin sanin kai waye kai, rashin sanin shi waye kansa, da kuma wato rashin sanin mutane da matsayinsu. So da yawa, musamman ma a fagen karatu, musamman ma a fagen karatu, zaka sa littafi kana karantarwa a masallaci ko wata a halka, cikin masu sauraron karatunka akwai wanda da shekara 30 ya karatu abin da kake karantarwa a yanzu. Haka ne? Da shekara 30 ya karanta abin da kake karantawa, kuma ya bibiye su ta waɗanda sun fika karatun. Kuma sai ka zo kana gayin da ka faɗi abin da ba haka nan suna ganewa. Musamman irin wannan zamani da duniya ta ci gaba, inda za ka yi karatu to ka kawai karanta mutane qala Allahu qala Rasulullah. Kana zawwa da abin da ba daidai ba ne, wallahi mutane suna ganewa. Sai a gane cewa ashe wane kame kame ne yake. Shi sanya magabata tsakani da Allah karatu suke yi, tsantsar karatu kuma tsantsar karantarwa. Kuma dan kana malami, kada ka kuskura ka rena wanda suke gaba gare ka. Ka dibi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah ya aiko da annabta ko, amma so dewa zaka ji ana manzon Allah ke cewa atadruna mal kaza? Annabi zai tambaye sahabbai. Wannan na nuna cewa manzon Allah ya kaddara su, ya girmama su, ya darajanta su. Zai dinga tambaye su, shin kun san kaza ko menene ma'anar kaza? Saboda tawadu'un sahabbai sai su ce Allahu wa rasuluhu a'lam. To idan kana tare da al'umma, wa'annan al'umma da kake tare da su su ne kai. Jama'a mun fahimta? Kuma ba iyawarka bace da gwaninta kawai sa suka taru, a'a, Ubangiji ne ka kado maka su ya tattara maka su. Ashe akwai buƙatar ka girmama su, ka darajanta su. Manzon Allah baya walakata da sahabbansa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kai so tari akwai lokacin daga cikin sahabbai wani zai zo, annabin Allah har gyara zama yake saboda karrama shi da girmama shi. Wata rana shugaban halitta annabi sallallahu alaihi wa sallam yana gida, Umar dan Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, sai ya zo gidan manzon Allah, ya kwankwasa kowa yayi sallama, sai aka baiwa Abubakar dama ya shigo, sai ya shigo. Umar ya zo, annabi yana gijirce, ya dan gijirta. Umar ya shigo, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma dai suka gaida, yana waye da yake. Da aka ce ga Usman yana sallama, Usman dan Affan, sai manzon Allah ya tashi ya gyara zamansa. Annabi ya daidaita, ya tarbi Usman, aka zauna, da aka ida fira aka wace. To ka san matan manzon Allah ba daƙiƙai ba ne, ba cin shinkafa suka aje ba, suna karatu. To sai Aisha ta tambaye manzon Allah, na ga Abubakar da ya shigo, annabi kuna zaune ba ku canza zaman ku ba, Umar ma da ya shigo haka nan, amma lokacin da Usman dan Affan zai shigo sai muka kun gyara zama kun daidaita. Sai ce wa Aisha, ala astahayi mimman tastahayi minhu almalaika? Ashe bazan ji kunyan wanda mala'iku ke kunya ba? Ai in har mala'ika zai ji kunyar Usman dan Affan, to ni ya tantance ni ma na ji kunyar sa ko? Sai yasa na gyara zama saboda girman Usman dan Affan. Surukin manzon Allah fa, annabi ya ba sa diya har guda biyu, amma bai walakantar da shi ba. To da haka daga cikin abun da ke sanya mutun ya zamanto mai yawaita jayayya akwai jahilci, ya sarrasa kan shi kansa waye, da kuma rashin karrama mutane suke tattare da shi. Abu na shidda, son cin nasara, son galaba a rayuwa, da kuma ramuwar gayya. Kai dai a ce kai ne wani bai yi ba, duk abin da wani bai zai yi to bai iya ba, kai ne ka iya. Wannan yana sanya mutun ya zamanto kullun cikin husuma da jidali. Abu na ƙarshe da za mu ambata a wannan bigirin shine wato rishin jin tsoron Allah. Idan kaga mutun ya yawaita mujadala, yana yawaita jayayya, to akwai ragani na jin tsoron Allah subhanahu wataala a tattare da shi. To idan kanta jayayya, ƴan uwa, tana haddasa ababe na cutarwa da aibi da yawa a tattare da dan annabi Adam. Mu ambaci abu guda huɗu ga ciki. Abu na farin, tana haranta wa mutum lada. Yawaita jayayya na sanya Allah ya tauye ladan mutum. Ya tabbata a hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, manzo Allah yake cewa ana za'imu bait rabbil janna liman taraka al-mira'a wa in kana haqqan. Annabi Allah ce ni ne shugaba na 'yan bigiri cikin aljanna da duk wanda ya bar jayayya ko shi ke da gaskiya. Jama'a mun fahimta, ko shi ke da gaskiya ya barta, to annabi na nuna cewa ashe zai samu matsayi a cikin aljanna. Abu na biyu, yana sanya mutane su kyamaci mutum. Yawaita jayayya, ku lura da kyau, duk mutum ya zama to mai gardama, to zai zama to abun kyama a cikin al'umma. Da an fara sai a ce kai waje na sababbe ne ya saba.
Ko bai da to ba a son wani, sai a ce kawai kaga an yi maka wata ƙasa wata tashi. To kuma shaidar mutane a duniya tace shaida gaban Allah subhanahu wataala. Sannan kuma abu na uku, yana haranta wa mutum isa zuwa gaskiya. Duk yadda za a nuna mutum gaskiya to bai gane ta. In har mutum ya zama to mai jayayya, to duk yadda za a kwatanta masa gaskiya ba zai gane ba. Abu na ƙarshe, sannan kuma yana sanya mutum ya doge a cikin waton a cikin banna, saboda wannan jayayyar tana kai mutum zuwa ga halaka. Allah subhanahu wataala ya kare mu. To ya zaka yi ka magance rashin lafiyar husuma da jayayya idan Allah ya jarrabe ka da shi? A suka ce ka bi hanyoyi guda biyar, guda huɗu. Hanya ta farin, ka sanya wa kanka son Allah subhanahu wataala. Idan kana son Allah, kana kadaita Allah subhanahu wataala, kuma kai karatu, kana ƙoƙarin neman yardan Allah, to zaka rabu da jayayya da ikon Allah subhanahu wataala. Abu nabi, ka rabu kanka da karatun abun da bai da amfani. Kusa cikin karatu akwai karatun da bai da amfani. A cikin babin karatu akwai karatutukan da ba sa da amfani. Yanzu ilmul kalam me amfani sa? Ilimin surutu, ilimin magana, ilimin raddi me amfani sa? Bai da wani amfani. Me zaka ƙara wa mutane da shi? Babu. Abu na uku shine ka sanya wa kanka, ka shuka wa kanka girmama al'umma, ka sanya wa kanka girmama al'umma. Sannan kuma abu na huɗu na ƙarshe, ka zamanto mai yawaita ibn as-sukut. Kaka yawaita magana. Yawaita magana ba a son mutum ya zamanto mai ta yawaita magana, kuskure ne, musamman ma cikin abin da bai shahe ka ba. Shine Allah yake cewa ay wa ma yujadilu fi ayati llahi, ba wanda yake jayayya a cikin ayoyin Allah subhanahu wataala, illa alladhina kafaru, sai waɗanda suka kasance kafirai ne. Sai Allah ya ce wa manzon Allah, fala yaghruruka taqallubuhum fil bilad. Ya annabin Allah, kada jujjuya wasu a cikin gari, kada abunda suke da shi na wadata da ɗaukaka ya rudar da kai. Sannan kuma kad abinda Allah subhanahu wataala ya ba su na shuhura ya tada maka da hankali, domin ita duniyar da abinda ke cikin ta karewa za su yi. Jama'a, ba haka ba ne? Inna ma mata'ud dunya haya, inna ma mata'ul hayatud dunya. Rayuwar duniyar nan kadan ne ce, rayuwar duniya kadan ne ce. In kayi gudu da yawa yanzu shekara nawa? 70. In ka 70 kin ma yanzu, in ba Allah ya kiyaye ka zan dan ƙwaya, ba ga ba ne, dole ba ka yi hira magani. Akwai wanda in ka ba shekara 70 baya, to sai abin da Allah subhanahu wataala yi. To Allah yake ce manzo Allah, kad abin da suke da shi na rayuwa ya rudar da kai. Kai annabin Allah, kai ne akan gaskiya, kai ne akan gaskiya. Allah ya datar da mu. Sai Allah ya ci.
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce kazzabat qablahum qaumun nuhin wal ahzabu min ba'dihim. Ay kazzabat qablahum, mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata gabanin su kafin a ƙaryata ga kai annabin Allah sallallahu ta'ala alayka wa sallam. To an yi annabi Nuhu ya rigaye ka, kuma al'ummarsa sun ƙaryata su annabawan da Allah subhanahu wataala ya tura musu. Allah ce wal ahzabu min ba'dihim, da ma wasu tawaga, wasu jama'a bayan annabi Nuhu. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu. Kowace daga cikin wa'annan mutanen, Allah ce sun himmantu akan su kama annabin su ta hanyar azabantarwa da kuma watan kashewa. Wajadalu bil batil, kuma sun yi jayayya, suna riƙe da ƙarya, abin da yake ba gaskiya ba suka yi jayayya da shi, yudhidu bihi alhaq, dan dai su ga sun roshe gaskiya. Fa akhadtuhum, sai Allah ce sai ni Allah na kama su da azaba. Fa kaifa kana iqab? Je ka dubi irin azabar da Allah subhanahu wataala ya musu. Malaman da suka ce wannan ayar ubangi subhanahu wataala yana lallashin manzon Allah ne, inji al-Imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala. Yace wannan ayar Allah yana lallashin manzon Allah, domin annabin Allah ya zo yayi wa'azi, ya karantar, amma al'ummarsa kuma cikin danginsa, familikinsa, an samu wasu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan abun sai yauni ga manzon Allah. Kasan duk annabi in ya zo, to yana fahari, yana son ya ga ya samu yawan al'umma domin ya samu jama'a mai ɗimbin yawa gaban Allah subhanahu wataala. To al'ummar manzon Allah da ya zo a garin Makka yana da'awa, to sai suka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ba suka fara ji suka ce ai manzon Allah ya mawaki ne, wasu suka ce ai boka ne, wasu suka ce ai kai gashi nan dai mahaukaci ne. Annabin Allah fa aka gaya wa magana, ballantana kai fara hula wanda babu wanda ya turo ka. Shi ba Allah ne ya turo sa daga saman bakwai, aka yi masa wahayi. Amma kuma sai gashi al'umma suna zargin annabi dami da hauka, wasu suka ce boka ne, wasu suka ce mahaukaci. Sai Allah yake lallashin manzon Allah saboda sun ƙaryata, kuma sakamakon wanda ya ƙaryata da'awar annabi jahannama ne. To dan Allah ya lallashi manzon Allah, sai Allah ya ɗauko labarin abin da ya gabata. Allah ce kazzabat qablahum qaumu nuhin, mutanen annabi Nuhu sun riga mutanen ka ƙaryata ka kafin ka zo. Annabi Nuhu ya zo sai dai shekara ɗaya bayan ɗan shekara 1050, shekara 1000 annabi Nuhu yana wa'azi, babu shekara 50, shekara 900 nawa da 50, amma ɗan kaɗan ne suka yi imani da annabin Allah annabi Nuhu. To duka duka shekarun manzon Allah a duniya shekara 63 har ya bar duniya, har ya bar duniya shekara 63. Annabi Nuhu shekarun wa'azi kadai, shekaru ba wai shekarun su ba duka duka, a shekarun da yana wa'azi kadai shekara 950 yana da'awa, yana karantarwa, yana wa'azi, yana fadakarwa. Amma a ƙarshe ina kullun ƙara nosa suke akan sabon Allah subhanahu wataala. Da Allah ya ga abun ya cutura, sai Allah ya tashi yin wa'azi. Kasan a kullun sunna ce ta Allah subhanahu wataala a rayuwa, idan Allah ya turo annabawa suka yi wa'azi aka kiya, aka ki jin wa'azin da suka yi, sai Allah ya ce wa annabawan ku koma gehe, mu yanzu za mu yi namu wa'azi. Jama'a mun fahimta? A duk lokacin da Allah ya turo wani annabi da da'awa, annabawa mutanen suka ki karɓar da'awar, to sai Allah ya ce wa manzannin ku ku yi naku, mu yanzu za mu yi namu. Je ka dibi tarihin annaba baki ɗaya, faro daga annabin Allah annabi Nuhu da yayi wa'azi shekara 50 suka ki imani, saboda shine farkon manzanni ko. To sai Allah subhanahu wataala ya ce wa annabi Nuhu je ka kera jirgin ruwa, je ka yi jirgin ruwa. Sai Allah ya turo masa da mala'iku suka koya masa kafinta da ake hada jirgin ruwa ba to wannan. To sai Allah ya ce masa idan aka kare ka doki wanda suka yi imani ka sanya a cikin wannan jirgayyar, kaga abin da musu Allah za mu yi wa'azi za mu ma al'umma yanzu. Kuma wannan wa'azin ba su kaɗai ba, duk wanda zai zo duniya bayan su zai samu wannan labarin kuma ya zama to izina gare su a rayuwa. Mutanen annabi suka zo suka yi Nuhu ya tarra katako yana ta jirgayya, suka ce ka yau da tun warin ma haka kai wallahi, da aikin nan ka shiga da yanzu ka ta dima mata mutu kujerun tuka tuwo suna ta tuka mana tuwo, yanzu ka cika mu da wani wa'azi wa'azi. Yace in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. A ƙarshe sai Allah ya ce masa ya sanya duk wanda ya yi imani da musulmi, abin nan mutane da dabbobi da ƙwari, duk wanda ya imani da shi a sanya shi a cikin wannan jirgayyar. Sai annabi Nuhu ya sanya su a jirgayyar. To sai Allah subhanahu wataala ya keto ruwa, ana suya a cikin wuta, sai ga ruwa sun fito. Wa'azin Allah zai fara ko? Sai Allah subhanahu wataala ya ce sama ta zubo da ruwa, ƙasa kuma ta fitar da nata. Sama tana bado da ruwa kuma ƙasa tana fitar da ruwa. Yanzu Allah zai nashi wa'azin, shi kuma wa'azin Allah halakar da al'umma ne, wa'azin Allah halakarwa ne. Shi yasa Allah annabi ya roki Allah da kada ya muna irin wannan wa'azin, duk abin da za mu yi a bar mu sai mun je kiyama. Amma ana tuni an tashi da mu wallahi. A wannan duk wani iskanci da kasan an yi a baya ba shi a yanzu a wannan zamanin, face al'umma tana aikata shi, babu shi. A ƙarshe Allah ya nashi wa'azin, har dan annabi Nuhu ma bai bi annabi Nuhu ba, sai ya kira sa ya ce masa irkan ma'ana, zo ka hau tare da mu mu je mu tsira. Yace ina? Yace sa'awi ila jabalin ya'simani min alma, ga wani dutse ta zan je in taka na haye zai kare ni daga wuta. Yace la asima al-yawm min amrillahi. Yace illa man rahim. Yace masa yau babu wata kariya, ba wanda zai baka kariya. A ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Kaga yayi wa'azi kenan ko? Annabi Musa da Allah ya turo sa yayi wa'azi, Fir'auna da jama'a suka ki musulunta, suka ki imani, suka doge a kafirci. Sai Allah ya ce wa Musa ya bar gari, kawai ya bar gari. Duk wanda yayi imani ya shela cikin dare kawai a bar gari. Sai ga Musa ya tattara duk masu imani, sai aka bar gari cikin dare. Da Fir'auna ya ji labari sai ya biyo sa, saboda Allah ya wa Fir'auna wa'azi da mu da maza mu zo baya gare sa.
Sai da Allah ya bar Musa ya zo gab da ruwa kuma ga Fir'auna. Daman ka san Allah na gwada imanin mutane. Inna Allah idza ahabba qauman in ibtalahum. In Allah ya so mutun da alkhairi sai Allah ya jarrabe sa. Mutanen Annabi Musa sun tsorata, sun razana, sun shiga wani yanayi, sun baro garin Misra, kuma ga teku, kuma ga Fir'auna ya zo da jama'arsa kuma da tawaga, kuma kashe su za a yi. Suka ce wa Musa inna lamudrakuna, kan tamu ta kare, ba yadda za a yi, kan mu yau mu shiga tara. Sai ce masa kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kaga tauhidi kenan, duk abun da ya same ka Allah, in ka samu Allah, in ka rasa Allah, in ka yi sama Allah, in ka yi ƙasa. Ba wani wanda ke jujjuye sha'anin bayun Allah sai shi wa, sai Allah subhanahu wataala. Sai Annabi Musa Allah ya masa umarni yake buga sandarsa sama ruwa, yana bugawa sai ruwan suka sandare kamar kasa an zuba kwalta. Sai Allah ya ce Musa ya keta, Musa ya keta shi da jama'arsa. To Fir'aun yana ganin kamar haraka ce za a yi fase, ashe bai san gada ba Allah ya tara masa, wa'azi Allah zai masa. Sai da Musa ya shiga ya fita, Fir'aunan ya shigo, sai Allah ya ce Musa doke sandarka, za mu yi wa'azi. Sai Allah ya haɗe ruwa, sai ga Fir'auna a hannu Allah ya kama sa. Sai ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il. Ga Fir'auna yana kalmar shahada. A sai ga mutun na abun nan to bai shiga hannu ba ne. Ka san musamman misali yanzu gaye zai ta shirire ta sa yana iskancin sa, shine can zazzaba nan aski an yi zulu an yi wacece, baka gane na Allah ne sai in ya jarabu an jarabe su da rashin lafiya, sai ka yana komo yana wayyo Allah na, wai Allah ma duka ko ba na kowa ba ne nashi ne shi kadai. Sai ga Fir'auna da shi ma ya musulunta. Allah ya ce masa al'ana wa qad asaita min qabl, yanzu Fir'auna zaka musulunta? Wa'azin Allah subhanahu wataala ko. To haka duk al'umma da Allah ya turo annabi tai aka mata wa'azi ta ki, to sai Allah ya zo yayi wa'azin sa. Allah ya datar da mu. Allah ce kazzabat qablahum qaum nuh, mutanen annabi Nuh sun ƙaryata annabi Nuh, wal ahzabu min ba'dihim, da ma wa'anda suka biyo bayan annabi Nuh, irin Adawa da Samudawa. Kadibi Adama da Samudawa irin yadda Allah ya yi su. Ciho su irin Samudawa ba gini suke ba, dan samu ba samu da ya shiga masallacin gabe lokaci tsawon shi masallacin da ya mai kadan. Su dutsi ne suke zuwa su sassake su shiga cikin gidan, babu ne a yi bulo a dora bulo da bulo a yi gini, a'a dutsi ne suke sassakewa suna yin gidaje. Amma a ƙarshe Allah da ya tashi musu wa'azi da iska Allah ya halakar da su. Allah ke cewa wa hammatu kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu, kowace al'umma daga cikin su sai ta himmantu ta yi ƙudiri akan ta kama annabinta ta hanyar watan azabtarwa da kuma kashewa. Babban al'amari da ake yi idan mutum ya tashi na da'awa yana kira zuwa ga Allah, to zai ga ƙalubale a rayuwa. Annabawan Allah sun ga ƙalubale. Akwai annabin da an yanka sa, Annabi Zakariya yanka sa akai da zart. Annabi Isa zawwa akai a kashe sa, Allah ya daga sa. Haka ne ko? Manzon Allah ma ai an ka masa hari ko? Aka zo aka tattara aka kewaye a gidan shugaban halitta an ka masa hari. A ƙarshe kuma Allah ya kuɓutar da shi. To sunna ce ta kafirai, idan kana kira zuwa ga gaskiya makiya Allah kullun su ake a kashe ka a wuce wurin. Sai Allah yake cewa wahammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu, kowace daga cikin al'umma sai ta himmantu ta yi kudirin ta kawo annabinta ta hanyar azabtarwa da ko kuma ta kashe sa. Sai Allah ce fa kaifa kana iqab?
جادلوا بالباطل.
Na'am.
وجادلوا
Wajadalu bil batil, Allah ce suka yi jayayya da ƙarya, liyudhidu bihi al haqq, waton dan su abin nan, dan su bata ita gaskiyar. Sai suna amfani da ƙarya dan su bata gaskiya. Abinda suke riƙe da shi na rayuwa ƙarya ce, amma kuma suke jayayya da abin da yake shine gaskiya. Sai Allah yake cewa liyudhidu bihi alhaq, dan dai su bata watan gaskiyar da jayayyar su. Sai Allah ce fa kaifa yaqana iqab, fa akhadtuhum, Allah ce sai na kama su da azaba, sai na riƙe su ne musu azaba, na halakar da su ne musu wa'azi. Sai Allah ce fa kaifa kana iqab, kai mai karatu kalli irin azabar da Allah subhanahu wataala ya musu. Ya azabar Allah subhanahu wataala ta kasance da wa'annan mutanen, ya kuma wa'azin Allah subhanahu wataala ya kasance. Jama'a mun fahimta? Ashe wa'azin Allah subhanahu wataala shine Allah yana azabtar da mutane, Allah ya kare mu. Sai Allah ya ci aya ta gaba.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Allah ce wa kadhalika haqqat kalimatu rabbika 'ala alladhina kafaru annahum ashabun nar. Wa kadhalika, kamar dai haka ne, haqqat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta tabbata, tallazamci. Wace kalma ce wannan? Kalmar azaba. Kamar dai haka ne kalmar azaba ta tabbata akan waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wataala a zamaninka. Wayancin da suka yi kafirci a baya, Ubangiji subhanahu wataala ya azabtar da su. Haka ma mutanenka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kafirce, to haqqat kalimatul azab, kalmar azaba ta tawajaba akan su. Allah ya ɗauki aniya da kudiri na halakar da su, kuma wallahi sai da Allah ya gaba ya gare su. Duk wanda suka sanya manzon Allah gaba, suka takura wa Annabi a da'awa, suka hana manzon Allah shakat, to akwai wanda aka kashe su a ɓangaren yaƙi, akwai wanda Allah ya sanya musu rashin lafiya, akwai wanda Allah subhanahu wataala ya jarrabe su da musibu kala-kala a rayuwa. Kaga Allah subhanahu wataala ya yi wa manzon Allah maganin su. Kuma dama Allah ya faɗa wa manzon Allah cewa kafaina kal mustahzi'in, duk masu muka izgili Allah ce ka bar mu da su, mu mun ishe su, inji Allah subhanahu wataala. Ba wanda zai kai labari fada da Allah subhanahu wataala, dan Annabi Adam ba zai iya kai labari ba. Sai Allah ya cewa annahum ashabun nar, cewa tabbas su ɗan wuta ne a rayuwa. Allah ya kare mu. Ashabun nari ba mutun ya zamanto dan wuta ba karamar musiba bace. Tun duniya Allah ya baiwa mutun lasisin cewa yana mutuwa jahannama zashi, ya tabi a rayuwa. Allah ya kare mu. Shi yasa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya karantar da mu a koda yaushe ka dinga roƙon Allah ya kare ka da wutar jahannam, dan musiba ce. Jama'a, wuta musiba ce a rayuwa ta dan Annabi Adam. Ba ta yi amfani ba a ce makomar dan Annabi Adam bayan mutuwa wuta ce. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allah ya ce allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Allazina yahmiluna al'arsha, wa inna suke roke da al'arshin Allah subhanahu wataala, wa man hawlahu, da ma wa'anda suke gewayen su mala'iku, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna yin tasbihi tare da godewa ubangijinsu, wa yu'minuna bihi, kuma sun yi imani da Allah subhanahu, suka yi imani da Allah subhanahu wataala, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna nema ma masu imani gafara, Allah ya yahe musu. Suna cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah rahamarka ta kewaye ko ina, kuma ilminka Allah ya kewaye ko ina. Faghfir lil ladina tabu, ya Allah duk wanda ya maka laifi ya tuba, Allah ka yahe masa. Wattaba'u sabilik, kuma suka bi hanyarka, waqihim azabal jahim, Allah ka tsare su azabar huta, Allah ka kare mu da azabar huta. Maluman tafsiri akan su al-Imam al-Qurtubi ya suke cewa alladhina yahmiluna al-arsha, wa in suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wataala. Al'arshin Allah ba ƙaramin al'amari ba ne jama'a. Al'arshin Allah halitta ce mai girma, wanda shi al'arshin Allah shine rufi as-saqaful makhluqat, shine rihi wato halittun Allah baki ɗaya. Sannan kuma yafi kowace halitta girma a rayuwa, sannan kuma yafi kowace halitta wato faɗi, sannan kuma yafi kowace halitta kyawu, sannan kuma yafi komi kusanci ga Allah subhanahu wataala. Shi al'arshin Allah kenan. Istawa 'ala al'arshi ko ar-rahmanu istawa 'ala al'arshi istawa, ar-rahmanu 'ala al'arshi istawa. Shi Allah mai rahama ne akan al'arshi ya daidaita. To wannan al'arshin da Allah ya daidaita akan sa akwai karatu mai girma akan sa. Al'arshin Allah ba halitta ce mai girma, yafi komi girma. In nace komi, yafi sama girma, yafi ta yauni, yafi ta kyawu, Ya fita kusanci da Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ambaci al'arshi a hurare da dama a cikin Alqur'ani mai girma. Allah ce fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa hu rabbul arshil karim. Fata'ala Allahul malikul haq, albarka ta tabbata, dokaka ta tabbata da Ubangiji wanda yake na gaskiya, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ubangijin al'arshi mai girma. Al'arshin Allah yana da girma. Haka Allah yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina satraufun fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Al arshil azim kinnan fa yafi sama guda bakwai girma baki ɗaya. Kaf sammai ba wanda ya kai al'arshin Allah girma. Kuma Allah ce fa'al dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Kaga dhul arshil majid ma abuci al'arshi wanda yake mai girma. Ya tabbata hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, cewa al-kursiyyu mawdi'ul qadamain wal arsh la yaqdiru ahadun qadruhu. Kursiyin Allah, ka san Allah na da kujera ko? Ubangi subhanahu wataala da kujera, sabanin waccan ta cikin ayatul kursi, wasi'a kursiyuhu samawat wal ard. Wannan ai ana nihin ilimin Allah subhanahu wataala kenan. Ilimin Allah ya yalwata sammai da ƙasa, ba wani abu da yake faruwa a face ina a ilimin Allah subhanahu wataala. Amma yanzu kaga shugaban ƙasar Niger yanzu bai wasa ana wa'azin gaba ko ya sani? Na'am, wani yana can, yana can, yana fara yana tsegumi, bai ma san yana yi ba. Haka ne, akwai cikin wanda ya dora ya sanya suna can suna handama da babagir, ya sani. Amma ba wani abu da zai faru a duniya nan face a ilimin Allah subhanahu wataala. Allah na gani, ya san abin da ke faruwa. Shine wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi kenan. To sai yake cewa shi kujerar Allah subhanahu wataala mawdi'ul qadamain, gurin tunanu ne. Sai ce wal arsh, shi kuma al arshin Allah ba wanda yake iya kwatanta sa. Al-Imam al-Albani, Nasiruddin al-Albani kenan, a cikin silsila ta sahiha tasa, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda, ya ce mas-samawati sab' fil kursi illa ka khilqatin mulqatin fil ardi fulat. Idan aka kwatanta sammai guda bakwai, a kwatanta girma da faɗin sammai guda bakwai da kuma kujerar Allah subhanahu wataala, kamar kai ne kai da dan dabino a cikin sahara misali. Idan kamar kai da dan dabino a cikin sahara, ya kake tsammani? Kaga ashe sahara tana da mi, ta da girma, da binon ya yake? To idan aka kwatanta sammai guda bakwai da kuma kujerar Allah subhanahu wataala, kamar kai da dan dabino na cikin wanda ake barewa a yarar wannan dan, kamar ka jefa sa ne a cikin sahara. To shi kuma idan aka kwatanta al'arshin Allah da kuma kujerar Allah subhanahu wataala, to kamar yadda ka san ka yadda wancan dabinon a cikin sahara, haka kujerar Allah da kuma al'arshin Allah subhanahu wataala yake. Haka al'arshin yana gaba da mi, da kujerar ko? Shi yasa Allah annabi ke cewa in za ku roki Allah aljanna, to ku roki Allah ya ba ku firdausi. In ka tashi roƙon aljanna, baka ji ko malam Bahaushe ce in zaka sha giya ka sha ta dubu. Zaka in ma zaka roki Allah aljanna, kakka roki Allah ka zamanto cikin masakin fil janna, ka roki Allah ka zamanto min aghniya fil janna, ya zamanto ku ne manya manyan fadawa annabi Muhammad sallallahu a cikin aljanna. Sai ce in zaka roka, to ka roki Allah, Allah ya baka firdausi, dan can ne oga kwata kwata yake, sai dan gatan Allah can ne yake a firdausi. Sai ce kuma ita firdausi, ruwan da suke zawwa cikin aljanna suke fitowa, duk wani ruwa, wani teku da yake aljanna yana kwararowa daga firdausi. Shi kuma firdausin abin da ke kanta shine al'arshin Allah subhanahu wataala. To sai Allah yake cewa wa man haulahu, da kuma mala'iku da suke gewayen mala'iku masu al'arshi, suke riƙe da al'arshi. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, inji Allah a cikin haqqa, masu ɗauke da al'arshin Allah guda takwas ne. Suka ce ai kalar mala'iku guda takwas ne, wasu suka ce a'a, mala'iku guda huɗu ne. A yanzu mala'iku guda huɗu ne, amma idan aka je kiyama to za su zo da al'arshin Allah suna mala'ika guda takwas. Wayannan mala'ikun su da suke kewayen su mala'ikun da suke riƙe da al'arshi, su ma ba ƙananan mala'iku ba ne, mala'iku ne masu girman daraja, saboda kaga Allah ya ambace su. Idan ka ji Allah ya ambaci abu, to abu ne mai Mai girman gaske. Sai Allah ce wa man haulahu, da wayanda suke kewayen al'arshi. Sai Allah ce yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da godewa Ubangiji subhanahu wataala. A shiga ga tasbihi ba ƙaramin abu ne, cewa subhanallahi ba ƙaramin al'amari ba ne. Wannan yabo Allah yake mala'iku fa. Dalilin da yabon da Allah ya musu suna yin tasbihi ne. Kai ma in zaka riƙe tasbihi ka dinga yi, to Allah zai yabe ka a rayuwa. Sannan kuma tasbihi ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa ahabbul kalami ila Allah ta'ala arba'u, kalmomi guda huɗu Allah yana son su kuma yafi kon son su akan kowace kalma a rayuwa. Kaji da kyau, akwai wasu kalmomi guda huɗu wanda Allah ya fi son su akan kowace kalma a duniya. Duk wata kalma da zaka faɗa a duniya, ƙasa da wa'annan kalmomi suke a rayuwa. Manzala ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wa'annan kalmomi guda hudun, subhanallahi da walhamdulillah da la ilaha illallah da wallahu akbar, wa'annan kalmomi su ne ahabbul kalimati ila Allah. Allah ya fi son wa'annan kalmomi. Duk abin da zaka faɗa a duniya, to ƙasa da wa'annan kalmomi suke, Allah yana son su. Sai manzala ce la yadurruka bi ayyuhunna bada'ata, kar ka damu da kowace ka fara. In kana son ka fara da Allahu akbar, la ilaha illallah, walhamdulillah, subhanallah, duk wanda ka fara ka dai faɗa, in ji Annabi Muhammad. Kuma shi kansa shugaban halitta yana son su. Manzo Allah sallallahu yana son su. Yake cewa a hadisin da al-Imam Muslim ya fitar da shi, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, annabin Allah yake cewa la an aqula subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shams. Manzo Allah ce in faɗi, in zauna a huri da nake da ce subhanallahi da walhamdulillahi da wallahu akbar da la ilaha illallah, annabin Allah ce yafi soyuwa gare ni akan duk abin da zan samu idan rana ta fito a rayuwa. Duk abin da zai samu a rayuwa, wannan kalmomin su fi soyuwa gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa'annan kalmomin su ne dashen aljanna. Duk wanda ke son ya samu watan una, kusan unar aljanna fa ice guda unar ka a aljanna, manzo Allah ce tafiyar shekara 100 baka kai ƙarshen unar ka ba. Shekara 100 kana gudu cikin aljanna baka kai ƙarshen unar ba. To unar itacen da ake gasasawa cikin aljanna, to manzo Allah yake cewa wa'annan kalmomin ne. Ba gashi ba lokacin da manzo Allah ya Isra'i da Miraji ya ce na ga Annabi Ibrahim, sai Annabi ba yake cewa in ka je ka gaida al'umma ka ce da musu sallama. Haka jama'a, Annabi Ibrahim na muku sallama. Annabi Ibrahim yana muku sallama, ya ce a ce muku assalamu alaikum. Sai ya ce manzon Allah kuma ka ce musu ita aljanna ƙasar ta kyakkyawa ce. Aljanna ƙasar ta kyakkyawa ce, baka kura fa. Ba aljanna in kaga ka canza tuwahiyo ba dan su yi Dauda ba, sai dan buƙatar kana son kai suwaga kai istil kawai, amma ba dan buƙatar wai su yi Dauda ba. Ba a Dauda cikin aljanna. Dan ko zuwa kake cikin aljanna kanshi ne wallahi. Ko zuwa mutum yake cikin aljanna kanshi ne. Sai ce kuma ruwan aljanna masu daɗin sha ne, masu gardi ne. Sannan kuma ita aljanna nan fa miƙaƙƙiya ce, Allah ya miƙar da ita. Sai ce kuma shukar aljanna, ka faɗa musu shukar aljanna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kai jama'a, idan mutum ya riƙe wa'annan kalmomi a rayuwa shina yi, da ikon Allah sun zamanto shamaki tsakaninka da wuta, ba yadda za ka shiga wuta, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lokaci yayi, to Allah ya datar da mu. To mu je ƙarshen ayar kenan ko? To Allah yake cewa yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi tare da godewa Allah subhanahu wataala, wa yastaghfiruna lil wa yu'minuna bihi, kuma sun yi imani da Allah subhanahu wataala, wa yastaghfiruna lil ladina amanu, suna ma wani suka yi imani neman gafara. Idan kai imani da Allah, daga cikin roman imani ka jama'a kawai wallahi musu duda masaki kawai mu mika ma Allah al'amari shi. Wai ko kun san akwai mutanen da Allah ya wakilta mala'iku na musamman suna musu addu'a a duniyar nan? Wallahi al'azim akwai bayun Allah da Allah ya aje mala'iku na musamman, ba aikin da suke sai musu addu'a a rayuwa. Kuma dalilin cikakken imani a rayuwa, ka zamanto mai cikakken imani. Yastaghfiruna lil ladina amanu, suna nema ma wasu kai imani gafara. Ga abin suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, Wasi'ta kulli shay'in ilman rahmatan wa ilma. Ya Allah, rahamarka da iliminka ya kewaye ko ina. Allah, rahamarka, tausayinka, jinkanka ya kewaye ko ina. Sa kuma iliminka Allah ya kewaye ko ina, ba wani abu da yake faruwa a duniya face kai Allah kana sanar da shi ba. Suka cewa faghfir lil ladina tabu, ya Allah, wa'inda suka tuba, wa'inda suka tuba, ya Allah ka yafe musu. Allah suka tuba, Allah ka yafe musu. Suna nuna musu gafarar Allah subhanahu wataala. Shi san yake so mutun ya dinga neman Allah gafara, ka dinga astaghfirullah wa atubu ilai. Kaga wannan jumlar manzon Allah akalla a wuni yana yin so 100 ko yayi 70. Manzon in annabi zai yi ya ce astaghfirullah wa atubu ilai, min babi aula ni da kai mu yi istighfari kenan ko? Daga kakka zauna kad wuni ya zo ya wuce, duk abin da kake yi na rayuwa, duk kasuwanci da kake fama da shi, duk rashin lafiya da kake fama da shi, kada ka yarda wuni ya zo ya wuce baka yi istighfari ba. Domin istighfari yana sanya kai ko talauci ya dame ka ko bari in ba ku ne sikiri, ko talauci ya mutun kaka gida, riƙe istighfari kaga ikon Allah subhanahu wataala. Idan ka can gida Ministry de l'Intérieur ya tada maka da hankali, ai kun fahimci zancen ko? Kun gano Ministry de l'Intérieur, gwamnati mai zaman kanta. To idan ta takura maka a rayuwa, to ka riƙe istighfari, zaka sha, zaka ga mamaki. Duk abin da aka saka gaba, in makiya suka saka gaba, riƙe istighfari. In kana buƙatar kuɗi da yawa, riƙe istighfari. Kana son da ka zama to masu tarbiyya, ka riƙe istighfari. Tarbiyya istighfari na da amfani, kuma istighfari na ba irin na ƴan gargajiya ba. Ina ce gargajiyar wanda ba su yi karatu ba, kusa akwai wanda su ba su fahimci da ake istighfarin ba. Sai ka ji mutum na cewa astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Allah, ina neman ka gafara kuma na tuba zuwa gare ka. To suna cewa duk wanda ke faɗin wannan, suna cewa Allah ka gafarta masa. Wattaba'u sabili, kuma suka bi hanyarka. Hanyoyin Allah suna da dimbin yawa. Daga cikin hanyoyin Allah, taruwa ayi karatu. Daga hanyoyin Allah, sada zumunta, kyautatawa makwauta, duka hanyoyi ne nawa na Allah subhanahu wataala. Sai suka ce waqihim azabal jahim, kuma Allah ka tsare su da azabar huta. Ya Allah, kar tsare mu da azabar huta. Nan ya kamata mu kwana, 'yan uwa. Abinda mun ka faɗa ya zamanto daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu mahaifanmu, ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka sanya albarka a dukiyarmu. Allah ka sanya albarka a 'ya'yanmu. Allah ka sanya albarka a zuriyarmu. Allah ka sanya albarka a iyalinmu. Allah ka socinmu, Allah ka sanya albarka a ciki. Karatunmu, Allah ka sanya albarka. Allah ka gafarta muna. Wannan ƙasar tamu, Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda ke nihin mu da shari, Allah ka mayar masa da kayansa. Ya Allah, ka kare mu da kariyarka. Allah ka iya mu da iyawarka. Ya Allah, duk wanda yake da buƙata ta alkhairi, Allah kai ke biya, Allah ka biya masa. Ya Allah, duk wanda taloce baka gida, Allah ka walwale masa. Ya Allah, duk wanda bashi ya taru akan sa, Allah ka biya masa. Allah ka sanya mu wanye da wannan duniyar lafiya. Ya Allah, ka sanya mu tare a aljanna tare da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.